Da Allah da annabin, wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai suna Kanawa Hausa TV, da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa, domin shi zai ba mu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Wannan tashar al'umma ta ku ce, domin ku muke zuwa muna nemo labarai masu daɗi gami da faɗakarwa da nishaɗantarwa domin ku al'umma, da labarai masu ɗumi-ɗumi. Mun gode. Da Allah kar ka manta, bayan kai mana subscribing, ka danna mana, ka kai mana sharing, ka danna mana like, domin shine zai ba mu damar mu ci gaba da nemo bidiyo daɗaɗa mana saka maka, domin wannan shine jin daɗin al'umma. Mun gode da zuwa wannan channel namu mai suna Kanawa Hausa, tashar al'umma taku ce. Mun gode, sai an jima. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana yau ta yau Laraba. Wannan rana ta yau Asabar, ina muku taya ku murna da wannan, muna sanar da ku cewar a yau ne muka samu labarin kama Rahama Sadau yau da sassafen nan a tashar jirgin sama da ke Abuja, da yayin da suka tattara ina su ina su suna so za su bar ƙasar nan ta daga nan zuwa daga Abuja zuwa Dubai a airport ɗin Abuja. Dalilin da 'yan sandan sun kama ta ne dalilin wannan abu da ya faru, wanda tun da daɗewa ta yi wani shigar banza ne, wanda wani shi kuma arne da ganin wannan shigar banza da ta yi, kawai shi kuma ya je comment akan cewar wannan ya yi ɓatanci ga Annabi. Wannan dalilin da ya saka wani mai rajin kare haƙƙin addinin Musulunci mai suna Ibrahim ya shigar da Rahama Sadau ƙara, shine wannan dalilin da ya sa 'yan sanda suka baza koma suna neman ta. Ashe ta ɓoye ne a Abuja, yayin da bayan ta gama ɓuya ta fito, yanzu take tunanin ta gudu zuwa ƙasar Dubai da ita da mahaifiyarta da ƙannenta guda uku. Amma an samu nasarar cafke ta daga wannan.